Raba gardama, zumar kotun ƙoli. Ina manyan mata waɗanda suka san darajar kansu, waɗanda suka tabbatar mazajensu sun fi ƙarfin komai. To ‘yar uwa, ki yi amfani da zumar kotun ƙoli. Kotun ƙoli, ko a shari'a aka je kotun ƙoli, duk hukuncin da ta yanke an gama, ba jayayya, sai dai kai Allah ya isa. To kotun ƙoli zuma na ‘yar uwa, mijinki ko ya fi mai taurin kai wurin rowa ko rashin nuna jin daɗi ko ihu ko yabawa mace ko ba ta kyauta ko kuma saka ta farin ciki da sauran wasu abubuwa na jin daɗin more rayuwa. ‘Yar uwa, wannan zumar kotun ƙoli an samar da ita ne daga kamfanin Babangida S Naira, likitan mata, shahararren dafta mai sharewa uwar gida, amarya, ‘yan mata, zawarawa da shi kanshi mai gida hawaye. Ga ta nan ta fi guda 300. Ingantacciyar zumar nan sahihiya ce, tana ayyuka bila adadin. Kaɗan daga cikin ayyukan da zumar kotun ƙoli take yi, tana matse mace. Wai ɓangaren matsi irin kin buɗe, kin facce, kin twale, ɗinki ma an miki, kina tunanin ko za ki yi ɗinki. To ‘yar uwa, kin huta, ki yi amfani da wannan zumar, za ta game ki, ta haɗe ki, ta tattare ki ciki da waje, ta kulle mai gida ya zata sabon aure aka masa bai sani ba. Sannan wannan zumar tana canza daɗin mace. Duk iya daɗin ki, duk yanda mai gida yake jin ƙololuwar daɗin ki, to ranar sai ya ji daɗin da ya fi irin wanda ya saba ji a jikinki. Gobe zai ji kin bambanta, jibi haka. To dole ma zai daina sha'awa ko kuma kwaɗayin wata mace ko ƙara aure, saboda zai ji koyaushe kin koma sabuwar amarya. Sannan kuma abu na gaba, wannan zumar kotun ƙoli tana ƙara ni'ima sosai, ƙarin ni'ima ƙwarai da gaske da daɗin mace. Sannan ne waɗanda suke da matsalar rashin sha'awa ma za ta taɓo shi. Sannan ne ko namiji ya sha wannan zumar, to a ranar fa sai ya sa mace ihu, sai ya sa ta rikicewa da zidda ɗan kwalinta. A ranar ma za ta sa babban rigansa in za ta je gidan biki, ta malaka ta ce. To wannan zumar, ‘yar uwa, in kika yi amfani da ita, to na tabbatar da duk wata mace da bata samu sirri ire-iren zumar kotun ƙoli ba, kin sha da ita kin bar ta tasha, ko da su 100 ne aka aura wa mijinki, babu wata guda ɗaya da za ta kamo ƙafarki balantana ta kai matsayinki. Tsakani da Allah, zumar nan in dai kin yi amfani da ita, na tabbatar sai kin mun addu'a, sai kin saka mun albarka, sai kin ba ma wasu labari. Za ki ce zumar kotun ƙoli, ki nemi Babangida S Naira, likitan mata, ‘yar uwa ki sha mamaki. Ke kin ga yanda ni da mai gida muka rikice, muka fita hayyacinmu. Ashe aure haka yake da daɗi, muna ganin mun san daɗin aure, ashe kwata-kwata ba ma mu sa ƙafa ba. To ‘yar uwa, ku gwada, kun san na saba kawo muku abu in tallata muku kuma ku gane amfanin shi. Ku tura wa wasu, ku yi share dan Allah, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sauran ‘yan uwa mata su amfana. Allah ya sa mu dace.